Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi, 3 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari lafiya. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta ce a ranar Talata mai zuwa mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima zai karɓi gwamnan jihar Dauda Lawal zuwa jam'iyyar APC a hukumance. Shugaban jam'iyyar na jihar, Tukur Ɗan Fulani Mai Katako, ne ya bayyana hakan a yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da aka gudanar a sakatariyar jam'iyyar da ke Gusau a ranar Asabar. Ya ce jam'iyyar ta yi matuƙar farin ciki da sauya sheƙar da Gwamna Dauda ya yi zuwa cikinta. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Ebonyi ta kama jimillar miyagun ƙwayoyi 134,483 a ƙarshen shekarar 2025 a sassa daban-daban na jihar. Kwamandan hukumar a jihar, Jude, ne ya bayyana hakan a garin Abakaliki. Ya ce hukumar ta kama dillalan ƙwayoyi 157 da suka haɗa da mata 34 da maza 123 da ke tsakanin shekaru 14 zuwa 84 a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa ta kama wani da ake zargi mai garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Akwanga da ke jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, SP Rahman Nansel, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya rabawa manema labarai a garin Lafiya a ranar Asabar. Ya ce hakan wani gagarumin ci gaba ne a ƙoƙarin da rundunar take yi na yaƙi da miyagun laifuka a faɗin jihar. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta tabbatar da mutuwar wasu mata biyu a yayin tashin wata gobara a gidansu da ke Ode Aye da ke ƙaramar hukumar Okitipupa ta jihar ta Ondo. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Abayomi Jimoh, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa a ranar Asabar. Ya ce tuni aka fara gudanar da bincike domin gano musabbabin tashin gobarar. A nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Delta ta ce ta kama wasu mutane 11 da ake zargi da laifin aikata lalata da mata a yankin Ozoro da ke jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Bright Edafe, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a ranar Asabar. Ya ce an kama mutanen ne bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda aka gudanar da bincike tare da kama waɗanda ake zargin. Duka daga takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.